نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba yan uwa musulmi, kamar yadda aka ji wannan huɗuba tana tsokaci akan watan Muharram da falalashi da kuma ranar Ashura, wato ranar 10 ga wata, wanda yau muna 9 ga watan Muharram, hijira ta 1447. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, huɗuba tana cewa, ya ku bayan Allah muminai, Allah Maɗaukaki yana cewa lallai adadin watanni a wurin Allah wata 12 ne. Watanni 12 a cikin littafin Allah, tun ranar da Allah halicci sammai da ƙasai, Allah ya ƙaddara wata 12 daga Muharram zuwa Zulhijja. Daga cikin wannan watanni 12 akwai wata huɗu masu alfarma, watanni huɗu da aka hana yaƙi cikinsu, aka hana zub da jini da zalunci. Haka wannan watanni, kamar yadda za mu ji, guda uku suna jere, sannan guda ɗaya yana daban. Uku na jere akwai Zulƙi'ida, wata na 11, akwai Zulhijja, wata na 12, sannan akwai Muharram wanda muke cikin shi, wata na ɗaya, sai kuma Rajab shine wata na bakwai, shine na hudun. An samo hadisi daga Abu Bakarata radiyallahu anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shekara wata 12 ce. Daga cikin watannin nan akwai huɗu waɗanda aka haramta yaƙi a cikinsu. Guda uku suna jere, Zulƙa'ida, Zulhijja da Muharram, sai kuma Rajab wanda yake tsakanin Jumada Athaniya da kuma Sha'aban. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Alhassan al-Basri rahimahullahu ta'ala yana cewa lalle Allah Maɗaukaki ya buɗe shekara da wata mai alfarma, ko kuma ya buɗe shekara da wata mai alfarma, kuma ya cika ta da shekara da wata mai alfarma. Muharram, kamar yadda muka sani, wata ne mai alfarma, an buɗe shekara da shi. Sannan Zulhijja ma, watan ƙarshe, shi ma yana cikin ashhurul hurum. Kenan shekarar musulunci tana ƙarewa da ɗaya daga cikin ashhurul hurum, kuma ta fara da ashhurul hurum. Da haka kenan baya alkhairi gaba alkhairi. Da haka waɗannan watanni, Zulhijja da Muharram, ƙarshe da kuma farkon shekara, to ba shakka wannan alkhairi ne bisa alkhairi. Hakika Allah Maɗaukaki ya sanya wato buɗe shekara ta hijira da wata mai albarka, wanda Allah Maɗaukaki ya tseratar da Annabi Musa da mutanen shi daga Fir'auna da mutanen shi. Da haka Allah Maɗaukaki a watan Muharram ne wato ya halaka Fir'auna, ya tseratar da Annabi Musa da Banu Isra'ila. Shi yasa aka shar'anta aikin ɗa'a a cikin wannan wata na Muharram da ibada da azumi. An samo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin azumi bayan azumin Ramadan shine azumin watan Allah Muharram, azumin watan Allah, watan Muharram. Kuma mafificiyar sallah bayan sallar farilla ita ce sallar dare. Mutum ya yi nafila da dare bayan farilla, ba abin da yake sallar dare falala. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Da haka bayan Allah magabata sun kasance suna kiran watan Muharram watan Allah, kurman wata. Suna kiran shi kurman wata saboda tsananin alfarmashi da abin da aka haramta a cikin shi. Da haka Muharram an ce man Muharram ne da wannan suna saboda an haramta wato duk wasu abubuwa na zalunci a cikin shi, kuma ƙarfafawa ce. Abu Uthman Annahadi ya cirato daga as-salaf as-salih, ya ce magabata na ƙwarai sun kasance suna girmama wasu kwanaki, wato wasu kwanaki 10 guda uku. Da haka magabata suna girma wasu goma goma guda uku a shekara. Goma ta farko shine kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Magabata suna matuƙar girmama wannan kwanaki. Sannan goma ta biyu shine 10 na farkon watan Zulhijja.
Shi ma suna girmama wannan kwanaki kamar yadda suka gabata. Sannan sai 10 na farkon Muharram, su ma suna girmama su, wanda a ciki akwai ranar Ashura da Tasu'a da a ciki. Da haka mu ma mun girmama wannan kwanaki, mun yi koyi da magabata. Yana daga cikin girman falala Allah da ya sanya a ƙarshen, wato wata na ƙarshen shekara, aka sanya ibada da ɗa'a. A Zulhijja ana aikin hajji, ana sallah babba, ana layya, ana hadaya, ayyuka ne manya-manya na ɗa'a a ƙarshen shekara, a wata na ƙarshe na musulunci. To sannan kuma a farkon wata na musulunci, shine watan Muharram, shi ma wata ne na ibada, ana buɗe shi da ibadoji. Da haka dan ka gama shekara da alkhairi kuma ka shiga sabuwar shekara da alkhairi. Ibn Rajab Alhambali rahimahullahu ta'ala yana cewa wanda dai azumin Zulhijja na kwana 10 nan ko kwana 9 ko wasu daga cikinsu, sannan ya azumin Muharram, to kamar ya cika shekara ne da ayyukan da'a, domin ya ƙare da da'a kuma ya buɗe da da'a, sai ya zama duk abin da ke tsakiya ana fata duka Allah zai kaddara masa alkhairi a ciki, domin dama ƙarshe da farko ake dubawa. Da haka wanda ya kasance farkon aikin shi da'a ne, ƙarshen shi ma da'a ce, to yana cikin wanda ya nutse cikin da'a duka a cikin rayuwar shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira watan Muharram shaharullahi, watan Allah. Sai Annabi ya ce shaharullahi al-Muharram, sai ya keɓance shi, jingina shi ga Allah subhanahu ta'ala. Don me? Saboda girmama, ya nuna mana girman wannan wata da kuma ɗaukaka shi. Kamar yadda Allah ya ce azumi nawa ne, Allah ya jingina azumi gare shi, kenan ya yi daidai a watan da Allah ya girmama shi da kuma ibada da Allah ya girmama ta azumi, a yi azumi a cikin Muharram. Sai ya zamana Allah, Annabi ya ce shaharullahi al-Muharram, sannan kuma Allah ya ce azumi nawa ne, ni zan saka a kan shi. Ka kenan sai a haɗa mai girma da mai girma. Haka shi yasa hadisi ya zo cewa mafificin azumi bayan Ramadan shine ka yi azumi a cikin watan Muharram. Yana daga cikin abin da Allah ya keɓanta watan Muharram da shi, wato shine ranar 10 ga wata, gobe kenan. Yau muna 9 ga wata, gobe 10 ga wata na wannan wata. Yana daga cikin kwanaki na musamman na wannan wata. Rana ce mai albarka, mai girma, wadda ake girmamawa. Yahudawa mabiya Annabi Musa alaihi salam sun kasance suna girmama Ashura, suna azumi a wannan yini, kuma suna yin idi ma a ranar, suna shagulgula na farin ciki. Har ma matan suna yin ado, su sa kaya masu kyau, an gane, su yi ado saboda farin cikin wannan rana ta 10 ga wata. Sirrin wannan shine rana ce da Allah ya tseratar da Annabi Musa. Shi kuma Annabi Musa shi Allah ya ko ga Yahudawa. Da haka Allah halaka Fir'auna da mutanen shi, a gabansu aka tseratar da Annabi Musa da mutanen shi. Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara musu yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sai ga Yahuda suna azumi a ranar Ashura, ranar 10 ga wata. Sai ya ce, "Wannan azumin fa na me kuke?" Sai suka ce, "Wannan rana ce mai kyau a wurinmu. Allah ya tsiratar da annabin Allah da Banu Isra'ila daga maƙiyinsu da maƙiyansu, shine a Fir'auna da mutanen shi. Shi yasa Annabi Musa duk ranar 10 ga wata sai azumi don godiya ga Allah in ta zagayo." Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Sannan an samu ruwaya daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ya ce mutanen Khaibara, Yahudawan Khaibara, suna azumin ranar Ashura, suna yin ado, matan suna yin ado a wannan rana. Bukhari ya rawaito na hadisi. To haka nan Kiristoci Nasara su ma suna da wani yanki na girmama wannan rana ta 10 ga watan Muharram. Zahiri shine suna bin Yahuda 'yan uwansu, tunda dama manzanninsu tare suke, shari'ar a Taura da Injila ko. Da haka da yawa daga cikin shari'ar Annabi Musa ta shiga cikin shari'ar Annabi Isa. To tunda Annabi Musa yana yi, su ma sai suke yi. Kaga ya shafe su ne ta ɓangaren Annabi Musa, saboda Attaura da Injila kusan duka littafai ne da suke magana kan abu guda. Kuma Annabi Isa da ya zo sai ce wal uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, na zo don in halatta muku wasu abubuwa da aka haramta muku. Kai hatta Qurayshawa kenan, Yahuda na yi, Kirista ma na yi. Hatta Qurayshawa a zamanin jahiliya masu bauta gumaka suna azumin ranar Ashura.
Suna girmama shi. Aisha radiyallahu anha ta ce Ƙuraishawa sun kasance suna azumi ranar 10 ga watan Muharram tun a jahiliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma tun a jahiliya ya yi azumin Ashura sallallahu alaihi wasallama. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Amma sirrin azumin su, su Ƙuraishawa kafirai, ta yi sun gaje shi ne daga magabatansu, domin Ikirma ya rawaito daga an tambaye shi akan wannan, me yasa Ƙuraishawa suke azumin Ashura? Sai ce Ƙuraishawa sun yi wani zunubi ne babba a zamanin jahiliya, sai abin ya girmama a zukatansu, abin ya dame su, sai aka ce musu ku yi azumin Ashura, za a kankare muku wannan laifi. To kaji yana daga cikin dalilin da aka samu wanda suke wannan azumi a zamanin jahiliya. To amma da musulunci ya zo, manzo Allah ya hijira zuwa Madina, ya ga Yahudawa suna azumi a ranar 10 ga wata don farin ciki da Annabi Musa da ya tsira da mutanen shi. Sai annabi ya ce ai ni na fi cancanta da Musa, na fi kusa da Musa fiye da waɗannan mutanen. Sai annabi ya azumin Ashura kuma ya umarci musulmi su riƙa yi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan kuma a farkon shekara ta biyu ne ya faru, bayan annabi ya hijira da shekara ɗaya, to a ta biyu ne aka yi wannan. Haka sai kasance azumin Ashura da farko wajibi ne, saboda annabi ya yi umarni a riƙa yi. Idan Allah da manzo suka yi umarnin abu, to wajibi ne, sai fa in an samu wani dalili da yake nuna an samu sauƙi. Da haka lokacin da aka farlanta Ramadan, da haka sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai da azumin Ashura na nafila. Annabi ya ce wanda ya so ya yi azumin Ashura, wanda kuma ya so ba sai ya yi ba. Na Ramadan shine ya maye mamadin shi, amma da farko farilla ne. To idan mun san cewa azumin Ramadan a shekara ta biyu ne shi ma aka farlanta shi, ya bayyana gare mu kenan umarni da azumin Ashura a matsayin wajibi bai faru ba sai a shekara ɗaya. Kenan shekara ɗaya ne aka yi ana yi, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta ce lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina sai azumin Ashura kuma ya umarni a yi azumin. To amma lokacin da aka farlanta Ramadan ya yi ɗaya kenan ko, sai annabi ya ce to yanzu faman sha'a samahu wa man sha'a tarakahu, yanzu wajibcin ya tashi ya koma sunna mustahabbiya. Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Sannan da ƙarshen huɗu ba tana cewa azumin Ashura ko da bai zama wajibi ba, ko bai zama wajibi ba kamar yadda muka ji yanzu ba wajibi ba ne, to amma ya kamata a yi kwaɗayi matuƙa a kan a yi wannan azumi, shine azumi na gobe, saboda dalilai kama haka. Na farko, azumin Ashura kamar yadda aka samu yana kankare zunubin shekara guda cur, zunubin kwana 360. Ya zo cikin Sahihu Muslim, wani mutum ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam game da azumin Ashura, sai annabi ya ce ina fatan Allah zai kankare zunubin shekarar da ta wuce. An gane ko? Da haka ana kankare zunubin shekara ɗaya ga wanda ya azumin Ashura don Allah. Sannan abu na biyu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana kirdadan yin wannan azumi, yana jiran shi. An gane ko? Domin an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara musu yarda, ya ce na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana taharri, yana kirdado na azumi na ranar Ashura saboda falalashi a kan wani shi. Da aka yi ce bai taɓa ganin ma annabi na jiran wani azumi ba irin da ya gana jiran Ashura, yana dakon shi. Rahul Bukhari. To gashi nan gobe ne Allah ya kai mu, da haka mu ma muna dakon shi ko. Kuma wannan yini na Ashura da Allah ce ya zo cikin watan Muharram, wanda Allah ce annabi ya ce shaharul lahi al-Muharram, kaga sai zama alkhairi bisa alkhairi. Sahabbai, Allah ƙara musu yarda, sun kasance suna azumi da yaransu, suna sa su yi azumi a ranar Ashura don su koya musu aikin falala, ba don wajibi ba ne. Domin an samu ruwaya daga Rubai bintu Mu'awwaz ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar Ashura ya aika zuwa ga garuruwa cewa wanda da yawa ya gari bai azumi to ya kame baki ya ida ya yi azumi, wanda kuma yawa ya gari yana azumi ya cika azumin shi. A ranar Ashura ne annabi ya umarni a yi haka. Sai take cewa mun kasance muna azumin shi, bayan nan muna sa yaranmu masu yi, har muna ba su abubuwan wasa don su ɗauke musu hankali kar su karya. Idan ɗaya ya kuka Sai a bashi abinci in an ga ya kasa. To duka wannan dan a koya yaro aiki na alkhairi. Sannan salafu salih suna azumin ranar Ashura hatta in suna matafiya. Su halin tafiya ma, in dai ranar 10 ga wata ne, sai su yi azumi. Daga cikinsu akwai Abdullahi bin Abbas, ya yi azumin Ashura yana matafi. Mun san kwa tafiya ana ɗauke matafi azumi. Abu Ishaq ma ya yi, Asubai'i da Imamu Zuhuri duka sun yi. Imamu Zuhuri ma yana cewa Ramadan yana da adadin kwanaki, Ashura kuma zuwa yake kawai ya wuce, kwana ɗaya ne. An gane wannan ko? Don haka yana da muhimmanci ko da halin tafiya mutum yake, to yi wannan azumi don kada ya zama na ya kubce masa. Da haka yan musulmi, wannan yana daga cikin falala wannan rana. Da haka gobe ne 10 ga wata. Da ƙarshe mu sani cewa mutane sun kasu gida uku game da ibadar Ashura. An kasu gida uku. Na farko, wasu na baƙin ciki a gobe, su rana ce ta baƙin ciki, kuma suna kiran kansu musulmi. Wasu kuma suna al'adu na a yi abinci, domin an ce an samu hadisai wanda suka ce wanda ya yalwata wa iyalan shi ranar Ashura, Allah zai yalwata ma duk shekara. Da haka wasu na ciye-ciye da dafe-dafe a gobe, suna farin ciki. To wannan ma duk bai tabbata ba. Duk hadisan da suka zo akan wannan ba su da inganci. Wasu kuma suna azumi, suna tuna ranar da Allah ya halaka Fir'auna da mutanen shi, ya tsiratar da Annabi Musa, suna godiya ga Allah. Kaga an kasu gida uku kenan. Da haka wanda suke bakin ciki su ne 'yan Shi'a. Gobe za su yanyanka jikinsu, su zub da jini, hatta yara kaga ana yanka yaro. Dalili shine a ranar 10 ga wata ne aka halaka Imamul Hussein a Karbala a Iraki, lokacin da aka yi fitina ta zamanin da suke raye. Da haka a ranar 10 ga wata ne Imamul Hussein ya yi shahada. An fahimci wannan cikin cincirin dan fitina. To ta yi daidai da wannan rana. To su suna bin wannan kisa ne kawai, ba ruwansu da cewa manzan Allah ya je Madina ya iske ana yi ko an tseratar da Annabi Musa da mutanen shi. Sun gina Ashura ɗinsu akan kashe Imamul Hussein. Da haka suna baƙin ciki gobe, suna sa baƙaƙen kaya, su yanyanka jiki. Yanzu satellite channels yana nuna yadda ake. Da ba a gani, amma yanzu ana gani. In ka kamo tashoshi za ka ga suna yin wannan abin ba kyan gani. Haka wannan ya saba musulunci. Ba a ce dan an kashe wani ba a riƙe baƙin ciki duk shekara. Yau ai da haka za a yi, da manzan Allah za a. Idan aka tambaye ka da Imamul Hussein da manzan Allah, ai kaga ba za ka haɗa ba. To me yasa ba a baƙin cikin rasuwar manzan Allah in shari'a ce? Sannan ga sauran annaba da suka rasu, me yasa 'yan Shi'a kawai suka ware Imamul Hussein? Kaga wannan wata aƙida ce wanda musulunci bai santa ba. Haka gobe ba rana baƙin ciki ba ce, rana ce ta godiya ga Allah bisa ni'imar da ya yi ga Annabi Musa da mutanen shi. Kuma akan wannan ne annabi ya azumci wannan rana. To sannan kuma wasu na al'adu shine a yi ta dafa dafa ana ba mutane ana cin abinci. Shi ma wannan ba sunna ba ne, ba wani dalili da muka karanta yanzu a cikin wannan. To amma abin da yake daidai, kashi na uku shine masu yin azumi na Ashura da waccan manufa da manzan Allah ya yi lokacin da ya hijira zuwa Madina don ya yi godiya ga Allah, ya taya Annabi Musa farin ciki na tseratar da shi da Allah ya yi. Wannan shine daidai. So don haka haka wannan rana take kasancewa duk shekara. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ɗora mu kan abin da yake daidai, ya kare mu daga fadawa cikin abin da ba daidai ba. Da haka da yawa mutane wasu suna aiki, suna ga suna samun lada a aikin, alhali ba su samun komi. Allah Maɗaukaki ya gaya mana cikin ƙarshen Kahafi, Allah ce: "Qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala." Ka ce, shin in gaya muku wanda suka fi asara wajen ayyukansu, ko da suna yi da sunan addini? Sai Allah ce: "Allazina dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya." Shine wanda aikinsa ya zama ba daidai ba ne, bata ne a na rayuwar duniya, amma kuma duk da haka wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. So a tsammanin su, a ganin su, aiki ne mai kyau suke, alhali aikin baban giwa ne suke. To don haka ka mu da yin abin da ya saba wa alkitabu sunna da shari'a, kuma muna neman sakamako. Shi yasa ranar kiyama Allah ya ce: "Wa badalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun." Abinda ba su tsammani ranar kiyama sai bayyana gare su. Kai kana tsammani lafiya lau, kawai ranar kiyama sai ga ashe ba lafiya. Haka abin da yake lafiya shine ka yi ƙoƙari ka ba Allah da manzon shi, ka tsaya nan, kar ka waiwaya nan ko nan.